بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وهو حسبي ونعم الوكيل، وأفضل الصلاة والتسليم على أفضل خلق الله وخاتم الأنبياء وسيد النبيين، وعلى آله الغر المنتجبين الميامين وصحابته الطيبين ومن والاه بإحسان واقتدى به إلى يوم الدين. وبعد، za mu tashi udhakkirukum Allah ne ku? Amin. Amin ya rabbi, amin, amin, amin. Ina ne kun tashi? Ba za a dawo baya ba. Ai an ba kowa gayya, duk wanda bai je Baucin bakin zuwa yi. Gaba za mu yi, ba za mu dawo baya ba. Ina muka tsaya? Wa alai fa inna haula'i sahaba al-kiram hum awwalu man harafa an khasum al-imam Ali radiyallahu ta'ala an. Bisa abin da ya gabata na bayani, ya tabbata cewa waɗannan sahabbai masu girma, misali Hudhaifa ibn al-Yaman, Ammar ibn Yasir, Abu Dharr al-Ghifari, Abu Ayyub al-Ansari, Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Abbas, war mu'minai Ummu Salama, war mu'minai Nana Maimuna da ire-irensu, su ne suka fara raba gari da magautan Sayyidi Ali. Fama dhanbul hakimi idza kana harafa anhum? To me laifin hakimu kenan? Me laifin hakimu idan shi ma ya raba gari da su? Babu laifi. Athaniyatu, ta biyu, idza nazara al-aqil al-muwaffaq ila hadhihi al-ahadith as-sayyi'at as-sabiqa, idan mai hankali mai dace yayi duba zuwa ga waɗannan hadisai da suka gabata, yara anna sahabiyal jalil Aba Ayyub al-Ansari yujibu an su'ali Mikhnaf ibn Sulaiman fi su'ali lahu an sababi qitalihi ma al-imam. Zamu ga amsar da babban sahabi Abu Ayyub al-Ansari ya ba wa Mikhnaf ibn Sulaiman amsa da ita kan tambayar da ya masa me dalilinsa da yasa ya yaƙi fi'atul bagiya tare da imami. Bi annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama huwa man amarahu bidhalik. Abu Ayyub al-Ansari ya ce annabi ne ya umarce shi da yaƙar su, umarnin manzon Allah ne. Wa idza nazara bi ayni al-basirati ila ma sabaqa min qawli umm al-mu'minin Ummu Salama radiyallahu anha li Abdurrahman bin Auf, idza nazarna din kenan zai zama to idza nazara, afwan, al-aqilu haka ne. Wa idza nazara, dan a kaddara waccan idza nazara al-aqilu kenan. Idan mai hankali ya kuma yin duba, zai ga cewa da idan basira an ya duba abin, zai ga cewa a wannan abin da ya gabata, magana Ummu Salama radiyallahu ta'ala anha ga Abdurrahman bin Auf, anfiq fa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqulu, ciyar, domin na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa inna min ashabi man la yarani ba'da an ufariqahu. Daga sahabbai na akwai wanda ba zai kuma gani na ba in mun rabu. Wa qawluha, da faɗin ta li Umar radiyallahu anhu, daga Sayyidina Umar tace masa walan ubarri'a ba'daka ahadan. Ka tambaye ni ka matsa mun, ba kai a ciki, na ce maka ba kai, amma kan wani kuma tambaya ta da kai ba zan kuma kuɓutar da wani ba. Summa mawaqifaha fi ta'idi amiril mu'minin al-karrar, maga irin matsayin da ta tsaya gurin dafa wa Sayyidi Ali. Wa akhussu bidhikri ba'd ma sa'a minha ala sabil misal. Mu ɗauko misali abin da ya inganta ta faɗa. Qauluha radiyallahu anha, faɗin ta da Allah tabbata gare ta, sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqulu, tace na ji annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa aliyun ma alqur'ani wal qur'anu ma aliyin la yaftarikani hatta yarda alayhi al'aud.
Ali na tare da Qur'ani, Qur'ani na tare da Ali, ba za su rabu ba sai sun zo inda nake a tafki. Wannan hadisi yana cikin As-Sagir Mu'jam kenan na 1 255 da Ausadu 4878 da Al-Kabir na 27 safa shafi 329. Anha, daga ita Ummu Salamata radiyallahu anha, kanat taqulu, tana cewa kana Aliyun alal haqq, man ittaba'ahu ittaba al haqqa wa man tarakahu taraka al haqqa, ahadun ma'hudun qabla yawmihi hadha. Tace Ali na kan gaskiya, wanda ya bi Ali yana kan gaskiya, wanda ya bar Ali ya bar gaskiya. Alƙawari ne da aka yi masa kafin yau. To waye masa alƙawarin? To duk waɗannan suna daɗa nuna mana mas'alar ba mas'ala ba ce ta ijtihadi, mas'ala ce tsakanin ɓata da shari'a, mas'ala ce tsakanin wuta da aljanna, domin mas'ala ce tsakanin manzo Allah da wasu da suke ja da shi. Annabi baya tsaya a gefe a samu wani a wani gefen sai dai dan wuta. Wanzur takhrij al-hadisi, ka duba tarihin wannan hadisi a Majma'uz Zawaid na 9, ka duba shafi 129, a duba da hadisi 14768, ta ga takhrijin hadisi. Babu dan shi'a ko ɗaya, malaman mu suka ba hadisin suka tsefe shi, suka taje shi, suka ce ya tabbata an faɗa. Wa za a zafna qawla zamilatiha Ummul mu'mina Maimuna al-Hilaliya, in muka ɗauko maganar abokiyar zamanta uwan mu na Maimuna al-Hilaliya, allazi akhrajahu Tabarani, wanda shi kuma ba same cikin al-Kabir Tabarani juz'i na 23 shafi na 9 zuwa na 10, hadisin Jurayyu dan Samura shine na 1769. A duba takharijinsa cikin Majma'u na 9 shafi 129, inda qaule halahu fi nihayatil hadis, faɗin ta ga Jurayyu dan Samura, Allah ya da ita, fal haq bihi, yin mazakar su da Ali, fa wallahi na rantse maka da Allah, ma dalla wa ma dulla bihi, bai taba bata ba, ba a taba bata da shi ba. Hatta qalata ha salasan, sai ta maimaita sau uku, wallahi bai taba bata ba, ba a taba bata da shi, wallahi bai taba bata ba, ba a taba bata da shi ba. Hada fadlan. Kuma Nana Ummu Salaman nan ko Nana Maimunatu Lilaliyan nan, wasu suna ɗaukar lamarin su sassauka saboda an riga an saba da sai dai a ce Nana Aisha. Ya ce Ummu Salama ta faɗa sai kaga abin sassauka. To da a ce Nana Aisha ta ce, da a ce Nana Ummu Salama ta ce, da a ne da Nana Maimuna ta ce, duk magana ɗaya ce. Ya ishe ka kasan haka. Sai na Umar da kansa yana zuwa tantubar su ba ni a ciki, jikinsa yana tsima. To in ka raina maganar, ka kalli manya suka kalle ta. Hadha fadlan an riwayat allati inda Ahmada, ballanta na riwayoyin da suka zo a Musnad na Imam Ahmad juz'i na 6 shafi 323 da isnadi shi ma kakkarfa ingantacce. A duba tahrijin sa a Majma'u na 9 shafi 123 hadisi na 14740 daga Nana Ummu Salama. Wa ma qalatu li Abi Abdullah al-Jadali, da abin da ta faɗa Abu Abdullah al-Jadali, hadisi na 1741, da hadisin Tabarani na 2727 daga Abi Kasir. Ka kuma duba na 2758 na Maula Bani Umayyah Aliyu Ibnu Abi Aliyun Ibnu Abi Talhata al-Umawi. Idan aka duba na rafi haziri wace sai hatima yanda lahul jabinu, ka ga al'amura a cikinsu da goshinka zai jibi. Min luqu'i fil hurmati allati amara Allah amara an-nabi sallallahu alaihi wasallama bi ta'zimiha wa sawniha wa mawaddatiha. Kaga an afka cikin alfarma wadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi umarnin a girmama ta, yayi umarnin a tsare ta, yayi umarnin a ƙaunace ta. Wannan alfarma aka keta ta. Malamai suka gicciye shinge suka ba wa masu ketawa kariya da cewa ijtihadi suka yi.
Lada ne da su na keta wannan alfarma da annabi ya ce a tsari. Allah ya ba su lada a kai kuma ya yarda da su. Ka koma ka duba Majma'uz Zawa'id na 9 shafi 123 hadisi 1744. Hina balagal amru zirwatahu ko zarwatahu, zirwatahu ko zarwatahu, duk ɗaya. Sadda lamari ya kai ƙololuwa, wata kalabal murtazika, masu neman arziki suka haɗu suka tacucu, wata ɗawalu ala abna'in nabi, suka wuce makaɗi da rawa akan ‘ya'yan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam fi majalisi ɗulaƙa ilfatihi, a ɗaya daga fadar waɗannan ‘yantattun ranar buɗe Makka, ɗaliƙai bayan da annabi ya sake su ranar buɗe Makka. Wa balagal Imam al-Hasan as-Sibdu sibabu amir al-mu'minin ahad al-murtazika, sayyidina al-Imam as-Sibdu al-Hasan as-Sibdu ya samu labarin abin da Muawiyatu dan Hudaiju yake faɗa kan Sayyiduna Ali a wannan fada. Wa inda malak yawul Imam al-Hasan, Tabarani ya koro hikayar har zuwa haɗuwarsu da al-Imam al-Hasan ibn Ali alaihima min Allah salatu wassalamu. Qala lahu, ya ce masa, anta Muawiya ibn Hudayj, kai ne Muawiya dan Hudayju? Fasakata wa lam yujibu, ya mai shuru bai bashi amsa ba. Sayyidina al-Hasan ya kuma ce masa, kai ne Muawiya dan Hudayju? Ya masa shiru bai bashi amsa ba. Ya kuma ce masa, kai ne Muawiya dan Hudayj? Ya shiru bai bashi amsa ba. Sai nan sai sayyidina al-Imam al-Hasan ya ce, anta sabu aliyan inda ibn akilatil akbadi, kai ne wanda baka da sana'a sai dai ka je gun dan mai cin hantar shahidai ka zagi Ali, shine sana'arka, a baka abin batarwa. Amma la in waratta alaina al-hawda, to ko kai magana ko kakkai, bari in maka ne radda din muka gamu da kai a tafki. Wa ma araka tariduhu, kai ban jin ma kana cikin wanda za ka zo gun tafkin, ba ma za ka zo gun ba. La tajidannahu mushammiran hasiran zira'ihi, zaka tadda Ali tsaye ya fidda kwanjinsa duka biyu, yazudul kufara wal munafiqin, yana baza makafirai da munafikai an hauda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga tafkin manzon Allah. Kama tuzadu garibatul ibl an sahibiya, yadda ake kore bazamammiyar taguwa ko tsohon raƙumi daga gari kani, ya je wancan garke a kore shi, su gane ba shi ba ne, je ba nasu ba ne, je can a kore shi. Haka nan za ta faru gare ku radda muka haɗu tafki. Qaulu sadiqil musaddaqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ce magana mai gaskiya ce wanda ya wajaba a gaskata shi, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inji sai na Alhassan ce ba ta bace, kakana ne ya faɗa. To ai su waɗannan da suke buƙatar a ce annabi ya ce, mu shi kaɗai in ya faɗa an gama. To kun ba kuma ta ba, mun karanta da kuwa bayan Bukhari ya kawo hadisin nan, amma ba da ayyana wane ne mutum. Yace za a zo da su tafki sai wani mutum ya bayyana ya dinga kore su. In ce masa zuwa ina? Wa alaikum assalam sharif, marhaba. Na ana to anan abun sallan anan masallaci. To inna lillahi wa inna ilaihi, Allah ya maganta, Allah ya bayyana wannan musibu, Allah ka yi wa al'umma. Sharu yana roƙon addu'a ga ɗan akwai ɗan abokinsa da aka sace da ƙarfin tsiya ce a gun aiki aka je aka sashi, yana abin nan aka tafi da shi. Allah ya bayyana shi, Allah ya mana maganin wannan musibu. Sunan ƙasa gaba ɗaya gobari a duniya wallahi. Kai ka san abin nan da wani tsari, sunan ƙasar ya gobari yanzu a duniya gaba ɗaya. Da an ce da ka ce ɗan Najeriya ne kai, to an ga ɗan tatsina kawai. Kuma wannan sai nan da 'yan shekaru illa za ta fito, talauci zai katutu a ƙasar da musibu. Duk wani wanda yake da wani abu na ci gaba zai janye, za a ta gudatta ko da da shigowa liƙi.
Za ta zama ramin kura daga ita sai 'ya'yanta. Allah kai mana maganin wannan bala'i, ko suwa ya ƙarƙashin wannan musiba, Allah kai mana maganin su. To shine kun ji wancan riwaya ta Imam al-Bukhari, ya ce wani mutum zai bayyana ya kore su. To kun ga waye mutumin? Gashi a nan al-Imam al-Hasan ya faɗa, zaka zo zaka tadda shi a gun. Bukhari ya rawaito ta ce wani mutum zai kore su. Kun ga abin da yasa lamarin dole sai da faffaɗan bincike. Wani mutum zai kore sunnan, gano ta jan aiki ne, domin tana cikin Bukhari hadisi na wajen dubu kaza, bayanin kuma yana cikin mu'jamu na Dabarani hadisi na dubu kaza. Kaga a gano wannan, a gano wannan, a fassara sai da taufikin Allah. Amin. Umma wala tadaifi hadha al-athar min ba'd an-nawasib mudhikatun kal'ada, sun yi ƙoƙarin su hadisin da'ifi ne su waɗanda ake magana kansu. Bal ubatul la taziduhu illa sihhatan wa quwwatan. To amma wannan ƙoƙarin nan raunan hadisin abin dariya ne, kai wasa ne ma na yara da ba zai ƙara hadisin da komai ba sai ƙarfi da inganci. Likasarati shawahid allati ya fawqa niqash, saboda yana da shawahidu, ba san Buhari ma ya kawo shi ba. Wali natruk juhaza taqda'u qawla kulli khadi, mutafi gun jahiza ta datse maganar mai huɗu ba, shine ake cewa ƙurin qus. Wa hakum takhrijan mulakhasan min as-silsilati sayha. Bari mu tafi silsilatul hadisi sahihati na Albani, yayi mana bayani kan wannan mas'ala ta hadisin kore wasu daga tafki da mas'alar 'ya'yan ma'aikin Allah da za a yi ta a tafki, da rugun tsimi da rintsin da yake jiran maciya amana, ko da ku sun inganta sun yi aikin kirki amma sun ci amanar annabi a iyalinsa. Mu koma silsilatu sayyihati ta huɗu, mu duba shafi na 355, mu duba lamba ta 1761 dan mu ga faɗin Albani uzakirukum Allah fi alibati ne ya ce. Ya tarijin sa bima yali, ga abin da ya ce: qala sallallahu alaihi wa sallama, annabi ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inni taraktu fikum ma in akhastum bihi lan tadhillu ba'di, na bar muku abin da in kuka riko da shi a bana ba za ku bata ba. Kitaballahi wa itrati ahla baiti, na bar muku littafin Allah, na bar muku iyali na, ƴaƴan gidana. Albani ya ce Tirmidhi ya ruwaici, ya yi tarijin sa, Tabarani ma haka. Wancan juz'i na biyu, wannan shafi 308, wannan hadisi na 2068. Lakin al hadisa sahihun. Yayi maganganu masu tsayi akan raunin hadisin da wasu malamai suka faɗa, sai Musa musu ya ce hadisin ba rauna ba ne, ingantacce ne. Fa inna lahu shahidun min hadisi Zaid ibn Arqam. Wannan hadisi yana da shahidi, shine hadisin Zaidu dan Arqam, zuwa ya kora magana zuwa faɗin qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, amma ba'du. To wannan ta wajen ka ce wace ce? Ruqayya, masha Allah. To Allah ya ɗayyaba ta, Allah ya mata albarka. Allahumma ɗayyibha wa barik laha waj'alha min almu'minina almu'minati والذاكرين والذاكرات والقانتين والقانتات والتائبين والتائبات والحافظين فروجهم والحافظات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ɗayyaba mata albarka. Yake cewa amma badu, ala ayyuhan nasu, ya ku mutane, wa ana ya kora wa ana tarikun fikum saqalaini, din da aka ga dugo uku nan na tsallake wani abu saboda takaitawa. Zan bar muku nauyi a daraja biyu, masu daraja biyu. Ina shan fassara muku saqalaini masu daraja, qayyamai ne kenan, ba masu nauyi da wasu ke cewa ba. Saqilai ne shine masu nauyi, saqalaini kuma masu kima. Zan ban muku masu kima biyu. Awwaluhuma kitabullahi, na farkon su littafin Allah. Sun makala ya ce zuwa faɗin sa wa ahla baiti, Kitaballahi wa ahla baiti, zan ban muku littafin Allah, zan ban muku ƴaƴan gidana. Sun makale ce akhrajahu Muslim. Muslim ne ya rawaci wannan hadisi a shine na juz'i na 7 shafi 122 zuwa 23, da Dawi a Mushkil Asar na 4 shafi 368, da Ahmadu a juz'i na 4 shafi 366 zuwa da 67, da Ibn Abi Asimin a cikin Kitabu Sunna hadisi na 1550 zuwa 151, da Tabarani a na 526. Sun mazakara ɗariƙan akhara inda Ahmad da Tabarani, sannan Albani kuma kawo wata hanyar ta Ahmad da Tabarani, wa qala isnaduhu rijaluhu rijalus sahih, ya ce isnadin sa marwaitar rijalus sahih, ma'ana hadisi ne sahihi. Sannan ya kawo hadisi hanya ta gaba ta kan Tabarani 4969 da 971 da 980 da 982 da 540. Ya ce kuma hakimu ma ya rawace shi, ya inganta shi, kuma wasu hawa huwa Zahabi, da shi da Zahabi sun haɗu kan inganta a hadisin. Wa fiha ya zo a riwayar wa itirati ahla baiti, ala nan a getta ba illa ba ne, ala wa innahuma, ala na'am wa innahuma lan yaftariqa hatta yarida alayya al-hawda, ba su rabuwa sai sun tadda ni tafki. Albani ya ce Ahmadu ya rawace shi da wannan lafazi na 3 shafi na 14 da mujalladi na 17, a ma'aziratin da shafi na 17 da na 26 da na 59. Ya ce Ibn Asimin, Abi Asimin ya kawo cikin hadisi na 1553 da na 555. Dabarani ma haka a cikin hadisi na 2678 da kuma 79, da Dailami a Firdaus kenan na biyu a shafi na 1 rakami na 45. Sun makali cewa isnaduhu wa huwa isnaduhu, sai dai wa isnaduhu hasanun fi shawahidi, a cire huwan nan, wa huwa isnaduhu hasanun, sai dai wa isnaduhu hasanun fi shawahidi, isnadin hasanin isnadi ne a wajen shahidi. Albani ya kuma cewa hadisin na da shawahidu daban-daban. A to a ƙasa na yi lamba an zo kanta can alayil hauda, eh haka ne. Lakin nan Albani lam yadhkur al-lafz al-thani li hadhihi ziyada, sai da abin mamaki Albani bai kawo duk ya ta kawo riwayoyin bai faɗi ɗaya lafazin ba, wanda wannan lafazin shi ma hasanin lafazi ne. Tirmizin da ya istishadi da shi ya kawo shi a 3788. Ga abin da ya ce fanzuru kai fa takhlufuni fihima. Wannan lafazin Albani bai da ya kawo shi ba, ya ta kawo hanyoyin hadisin da lafuzza amma bai kawo wannan ba. Wasababu dalili anna hadha al-lafza wadihun fi anna ahlal baiti saywajihuna min ba'di sallallahu alaihi wasallam zulman wa udwanan. Annabi ya yi musu su anawasibu terere cewa za su zalunci ahalin gidansa a bayansa, za a zalunce su. Ake ja ku kalli yadda za ku mai min a bayana cikinsu, kama kada hasala fa kana hakan ala nawasib hasfu. Da ka Albani kana hatman ko hakan ne ko alal da ka Albani ya shafe shi dan baya son a gane annabi ya faɗi za a zalunci 'ya'yansa. Suna faɗa a ijtihadi ne, daddatsa kansu da aka yi ijtihadi ne, baza masu da aka yi ijtihadi ne. Kai Ibn Taymiyyah ma a wani gun ya ce umarnin annabi ne, zai zo a gaba. Allah kai mana magani. Yace yana da shawahidu daban-daban a gun hakimu ya inganta shi, wa Zahabi ya yarda da haka. Suma wajadtu lahu shahidan qawiyan min hadisi Ali marfu'an. Albani ya ce na kuma samu masa wani shahidi mai ƙarfi daga hadisin Ali abin rafa'awa.
Ma'ana abin sadarwa zuwa ga ma'aiki. Sun masdattu ta'akkudan hina ra'aytu ala sawabi inda ibn Abi Asim. Yace na kuma tabbata ingancin hadisin da na gan shi daidai wa daida, lafazin bai saba ba, lamba ta 1558 gun Ibn Abi Asim. Wa shahidan akhar yarwihi Shuraik, da wani shahidin da Shuraiku ya ruwaita. Izuwa dai faɗin sa yana ta magana kan ingancin hadisin ne. Wannan magana abin da sa na ɗauko ta na tsawaita ta Albani, domin nawasibu na wannan zamanin sun ce hadisin bai inganta ba. An ji da kyau, suna cika bakin cewa hadisi bai inganta ba, annabi bai ce za a haɗu da shi tafki wanda ya zalunci 'ya'yansa ba, bai faɗa ba. Dan ka zalunci 'ya'yansa ba abin da za a yi a tafki. To shi yasa na ɗauko na magana Albani domin ya fafata da su, ya musa musu, ya ƙaryata su cewa hadisi tabbatacce ne annabi ya faɗa. Duk da dai a ƙarshe kuma zai waske, amma dai mu tabbatar muke nema, waskiyar wannan kuma lahama kasabatu alaiha. Wannan To mun samu uwar mu'minai na Aisha, Allah ka ta karo su, na Hafsa, na Maimuna, na Safiya, na Ummu Salama.
Aishatul Humaira.
Yau ga na Aisha, to Allah ya mata albarka, ya ɗayyaba ta, ya sa ta gaji mai sunan wajen yawan ilimi da himma wajen yada addinin Allah saboda girman ma'aikin Allah. Allahumma rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana tub alaina innaka antat tawwabur rahim.
Allah ya dafa.
Amin ya rabbi, amin. Kar ai ta wani abin dariya ana wato da aka yi jiya ni ko shekaran jiya waccan Bayan dawon mu daga Bauchi, ɗaya wannan masallacin na ƙetare da azu bayan an yi suna su kama lasifika suna faɗa an yi suna sunan wani.
Allah ya gafarta. Allah ya gafarta.
To mun dawo daga tafiya, Allah ya za a yi ina nan naji mun dawo daga tafiyan nan, suka yi sanarwa an yi haihuwa, jama'a an yi haihuwa, ana sanar da ku ya sunan ɗan, irin yadda nake tambayar nan.
Na'am.
Kai mai sanarwa ka ce Amirul Wa'izi ne.
Sun ɗauka
To mai faɗa ya ƙasa ƙasa ya faɗa, kai kuma liman sai ka karɓi lazibika. Mu wannan masallacin Ahlus Sunna ne. Haka wannan shi yasa na girmama magana cewa Albani yake raddin ta, kun ga abin izina ne. Wa qala Haisami a Majma'uz Zawaid wa Manba'ul Fawaid, Haisami a juz'i na 1 shafi 170 ya ce Dabarani ya kashi a Kabir jaluhu siqatun, inji Albani. Haisami ya tabbatar da sikar marwaitan. A wani gun kuma na 9 shafi 167 ya ce rawahu Ahmadu isnaduhu jayyidun. Ahmad ya rawace shi kuma isnadin mai kyau ne. Zuwa faɗin sa laqitu fi Qadar, inji Albani, ba'd al-asatiza wadda katirat at-tayyibin. Yace a ƙasar Qatar ya haɗu da ɗaya daga irin daktoci, malaman daktoci masu albarka. Fada ilayya ahaduhum risalatan lahu matbu'a fi tad'if hadha alhadith. Wa cikin daktocin sai ɗayan su ya bashi hadiyar littafin da ya rubuta da aka buga a cikin raunana hadisin a tafki, haɗuwa da annabi a tafki. A cikin daktocin ne wani ya rubutu musamman kan ƙaryata hadisin, ya sha tafi ƙarfinsa, talifi ma ya gayyayi kan ce annabi san ba inda ya ce su Mu'awiya sun yi laifi don sun kashe 'ya'yansa, ba inda ya faɗa. Ya yi talifi da wato ai ma'anar kenan. Duk wanda yake kin magana tafki da ai ba wani wanda suka in ba ka goyon bayan wanda suka kashe 'ya'yan annabi, me dame ka? To yake cewa falamma qara'atuha ta bayyana li annahu hadithu ahadin bi hadhihi sina'a. Da ya karanta littafin, inji Albani, sai ya gane cewa wannan mutum ɗan koyo ne a ilimin hadisi, bai ƙware ba, ƙwararre ba ne.
Wadhalika min nahiyataini, ta guri biyu ya gane cewa dan koyo ne a ilimin hadisi, dan koyo ne. To sai ya kora zance bayanin dalilansa. To na dawo magana nan, na ƙyale Albani iya nan, zan yi ta'aliki akai. Nace laqad tamalaka nil ajabu kaifa tafana hadha salafiyul mutashaddidu fi difa'i an sihhati hadha al hadisi li mudaddi li usuli madhhabihi. Mamaki ya kai ni gaya, mamaki ya kai ni ga mallaka. Me ya faru yau Albani ya dage wajen sai ya ga hadisin nan ya inganta, tare da wannan hadisi ya ruguje mazhabarsa. Mazhabarsa tana cewa wanda suka kashe 'ya'yan annabi ya ce hadisi kai. Wani hadisi yana cewa wanda suka kashe 'ya'yan annabi 'yan wuta ne. Wa sar'ana ma zala anni hadha al-ajabu hina adraktu anna ar-rajula inma yudafi'u an haibati shakhsiyati fi muhajamati ba'd bani mazhabihi alayhi. To da na bi zancen zuwa ƙarshe sai mamakin ya gushe, sai na fahimci ba hadisin yake karewa ba, kwarjinin kansa yake karewa, saboda ya inganta hadisin wani a 'yan mazhabarsa suka ce ya yi ba daidai ba. To shi ne ke gwada musu iyakarsu, bambancin tsohon ƙashi da sabo. وذلك أن هذا الدكاترة في الكويت استدرك عليه إرادة ولي هذا الحديث في سيد الجامع. Wani wai dokta ne mutumin Kuwait ya masa jemagi a cikin Sahihul Jami'i, wato Jami'u Sagir, hadisi 2453 da 54 da 55 da 54 da 55. Wannan ya maimaitu kenan. A kai ashe 7754 na ƙarshen. To wai a waɗannan lambobin shine wannan dokta ɗin yake wa Albani gyara, wannan hadisi da ya inganta ba ingantacce ba ne. To shine sai Albani ya ga magana. To wannan kishin kan shi ya ɗebe shi, kamar sa ya inganta hadisi wani ya iya nuna shi da yatsa ya ce bai daidai ba. وقد صرح الألباني في نهاية سرده الطويل بأن الغرض منه ليس إيقاق الحق. A ƙarshen duk bayanan sai gashi abin takaici ya wanke kafa da fitsari, ya faɗa ƙarar cewa abin da yasa ya tsawaita numfashi kan hadisin tauki ba yayi ba ne dan ya kare hadisin, wa inna ma liyuriyan nasa khada zalika daktor al-mazkur, yana son mutane su gane kuskuren wancan da ya taba shi. Wal ya'lamul farqa baina nashi'in fi hadha al-ilmi wa mutamakkinin fi, mutane su gane me bambanci tsakanin farin shiga da tsohon hannu. Haza haka za sarraha, haka ya faɗa a shafi na 359. Wa ya laitahu fa'ala ma fa'ala linusratil haqqi wa ihqaqihi lakana azka wa adhar. Nace ina ma da a ce wannan dogon bayani da wannan fatattaka da yayi domin ya tabbatar da gaskiya ne, da ya samu riba. Amma ƙarshe sai ce dan ya nuna wancan shi nashi'i ne, shi mutamakkini ne, aiki ya lalace. Walamma faragal allamatu min ibrazi ma yatamatta'u bihi min quwwatir rusuhi wat tamakuni, bayan ya gama bayyana an ji wannan irin baiwar da yake da ita ta quwwatir rusuhi, kafuwar kafafu, wa qidamil ahdi, da dadewa a nan fil fanni a ilimin hadisi, hatama ba sahu bima yusliju bi quluba bani mazabi. Musiba ta biyu, ya inganta hadisi, ya yi wa ‘yan uwansa raddi kan sukan hadisi, sai dai kuma ya zo ya abin da ake ce ma dallatar da ma bai inganta hadisin ba, domin kuma sai ɗauke maf'ulin saƙon, sai wurgi da saƙon, sai bar hadisin fanko ba saƙo cikinsa. Za ku ga irin abin da ya na ban mamaki. Bisarfi madluli hadha alhadisi albayyin alwadih ila ma'anin yudriku kullu aqilin bal hal alimi butlanaha wa dalalaha. Ya juyar da hadisin daga biran ma'ana ta sama bayyaniya zuwa ga wasu ma'anoni da din mai hankali ba ma malami ba, Hankali kada ya isa sa ka gane magana banza ce yake, magana bata ce yake. Walaikum mulakhasa ma qala, ga abin da Albanin ya faɗa game da ma'anar hadisin. Ya yadda hadisi ya inganta, amma ma'anar to a nan kuma ya kunshin da ya na tsiya. Yace wa alu baiti hum fil asli hum nisa'u sallallahu alaihi wa sallam. In aka ce Ahlul Baiti, asali matan annabi ake nufi. Wa fihinna siddiqatu Aisha radiyallahu anhunna jami'an, ciki kuma akwai siddiqa na Aisha, Allah ya yarda da ita. Kama wa sarihu qawlihi ta'ala fil azab, kamar da yake shine mabayyanin faɗin Allah a suratul azabi, innama yuridu Allahu li yuthiba ankum rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathira, ila qawlihi wa takhsisu shi'a. Yan shi'a da suka ce Ahlul Bait a aya ta yutahhirakum tathira, a cewa Ali ne da Fatima da Hassan da Hussein radiyallahu anhum duna nisa'ihi, banda matan annabi, min tarifi li ayatin lahi ta'ala, yana daga canjawa 'yan shi'a ga ayoyin Allah, intisaran li awaihim, dan taimakon sarransu, kama huwa mashhurun fi mawdhi, yadda an yi sharhin wannan a gurinsa, a gunda aka yi sharhin. Wa hadisul kisa'i kuma fi ma'ana gayatu ma fi tawsi'u dilalatil aya. Shi ko hadisin bargo ko mayafi wanda annabi ya kifa musu ya ce ga su su ne Ahlul Baiti. Ayyakar abin da ke cikin hadisin dai bai wuce faɗaɗa ma'anar ba ne. Wa dukhulu aliyin wa ahlihi fiya, da shigar Ali da iyalan Ali ciki. Amma asalin Ahlul Baiti ai matan su ne Ahlul Baiti. Shi wannan hadisi kawai faɗaɗa ma'ana idan a shigar da Ali da iyalansa, kama bayyana Hafiz ibn Kasir wa ghayruhu, kamar da Hafiz ibn Kasir da wannan suka bayyana wannan abu. Ya kora zance yake zuwa faɗin sa wa itratur rajuli ahlu baitihi wa rahaduhu al-adnauna. Idan aka ce itratur rajul, ana nufin matansa, ana nufin danginsa mafiya kusa. Me yake nufi da wannan? Al-Hasan da Al-Husaini ba kusa suke da annabi ba, saboda 'ya'yan mace ne. Ƙa'idarsu suna cewa banuna banu abna'ina wa banatuna banuhunna abna'u rijalil aqaribi. Shi ne kici al'adnauna kenan, ba su Alhasan da Husaini ba ne Ahlul Baiti a asali, dan su ne suke da annabi. Su Abu Jahil ne kusa, su Abu Lahab ne kusa. To ai magana kenan. Wal wajhul ya kuma kora magana, ina ciro waɗanda suka wajaba a nuna. Yace wal wajhul akhar, fuska ta biyu, anna maqsuda min ahlul baitin ma humul ulama'u salihuna minhum. Al-Hasan da Husain, in ma an ce Ahlul Baiti sharifai ake nufi, to ai ba duba malaman cikin su na gari su ake nufi, wal mutamassikuna bil kitabi was sunna, wanda suka riko da Qur'ani da sunna. Ya kuma korawa wa zakarna shu al-qari, ai al-qari ma ya faɗi irin wannan magana, ya faɗa ka cewa ba wai duk sharifi ya shiga ba, sai malami. Kenan ko kai jikan annabi ne, in kai ba malami ba ne baka shiga ba. Zai zo a gaba za in kawo muku inda Ibn Taymiyyah ke faɗa a Ahlul Baiti ba su san malami ko ɗaya ba, ba su san malami ɗaya a Ahlul Baiti ba, almajiran waɗanda ba Ahlul Baiti ba ne su. Idan sun ce kakanmu ne ya ruwaitar, sai a ce ba ku san maganar kakanku ba. Duk za su zo a gaba nan. Kayi kayi fi'atul bagiya sun kyankyashe mana sharri, kuma suna kan kyankyashe mana shi. Allah ka yayyafa musu fiya-fiya. Ya kora zuwa faɗin sa fal muradu bihim ay Ahlul Baiti, ahlul ilmi minhum, malum ma ake nufi, almutalli'una ala sirati, wanda suka san sirar annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alwaqifuna ala tariqati, wanda suke tsaye kan hanyar annabi, ba yan bid'ar ba, sharifan da suke yan bid'a ba, al'arifuna bi hukmihi wa hikmati, sharifan da suka san hukunce hukuncen manzo Allah da hikimomin manzo Allah, ba jahilan sharifai ake nufi ba. Kuma zai zo a gaba za su gaya muku ba a sharifan babu malami. Kaga duk maganar ta lalace kenan. Wa fi naqdihi aqulu, yaya magana sallah?
A warware tifkan nake cewa nan zantukan Albani ne, za mu dawo mu kwankwasa su. Yumkinuna wasfu hadhihi at-tasrihat bi qawli al-imam Amir al-mu'minin Ali ibn Abi Talib al-khawarij fi qawli in al-hukmu illa lillahi. Za mu iya wannan jumla duka da ta wuce, za mu iya kallanta da idan da sai ji Ali kalli faɗin khawariju in al-hukmu illa lillahi, ya ce kalimatu haqqin urida biha al-batilu, kalimatu haqqin urida biha al-batilu. To ai ku wannan abun ku kun sa kwan a bayan abu yana ban duhu nan, a dan jashi baya sai in samu hasken fitilar ko. To ai kun ji wannan jumla gajeriya da Sayyidina Ali ya faɗa, da in muka kalli magana Albanin nan da ita, to wannan kalma ita ya guntu wannan ta isa ta warware zancen. Amma matsayin mabudi ne, sai mu buɗe da ita sai mu shiga. Kalimatu haqqin urida biha al-batil, kalma ce ta gaskiya, cewa matan annabi Ahlul Baiti ne, wannan gaskiya ne, sai dai ba gaskiyar suka nufa ba su. Da annabi yake cewa a riƙe Ahlul Baiti na nufin malamai salihai, gaskiya ne, sai da su ba gaskiyar suka nufa ba. Inna kalam al-Albani hadha la shakka annahu kalimatu haqqin urida biha abdal al-batili ko abdalul batili li asbabin kathiratin min ahammiha. Ba ma batil aka nufa ba, wannan kalma ta Albani abdalul batil ta kunsu, mafi ƙarya ƙarya ta fuskoki da yawa. Ta ɗaya, kalimatu ahlil baiti wa in kan ayanan yadkhulu dhimna azwajun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Ita kalmar ta Ahlul Baiti, na matan annabi za su shiga cikin ta a wasu ta'arifun, na'am za su shiga. Lakin na fi ayati tatahiri khassatun bi ahli kisa'i. Amma a ayatu tadhir ba mai shigarta sai mazuwa mayafi, wanda annabi ya lulluɓe ya ce ga ahalin gidana Allah ga su. To a cikin ayatu tadhir ba mai shiga sai su, babu mai shiga sai su. Wa dalilu ala zalika, me dalilin mu? Ga dalili, huwa al-hadith alladhi awradahu al-Albani thumma atada ala ma dalil asba awa'i muhtamiyan bit-tawra bashti wa muhtajjan bi qawli ala sari qawli an-nabi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan hadisi da Albani ya kawo shi ya bayyana qarara Ahlul Baiti a ayatul tadhir su ne waɗannan guda hudun kawai, banda waninsu. Albani ya kawo shi ya kuma musa ma'anar, ya ɗauko maganar wani malami mai suna Taurabashti ya aje ta akan ta annabi, ya yi bal da ta annabi. Saka muke cewa a dinga jan layi, Ahlus sunna, Ahlus sunna, an a tantance mana wace sunnar, a faɗi gaskiya. Yanzu gama Albani annabi ya faɗi magana, ya ɗauko wani Taurabashti ya aje ta annabi, ya ɗauki ta Taurabashti. Kaga maganar Ahlus sunna bata taso ba. Ana dai amfani da sunna wajen kafa buƙatar rai, amma ba sunna ake riko da ita ba. A duba hadisin litarasi hatta maqul bi ummi ainaka satajidul hadisa fi amakinihi thalatha, koma da idonka ka karanta hadisin a guraren da aka ruwaito shi. Tirmizi ya kawo shi hadisi na 3205, kitabut tafsir, babi na 34, cikin suratul Ahzabi guna ɗaya. Na biyu ya kuma maimaita shi 3787 a kitabul manaqibi, babi na 32, ka kuma ganin sa a nan. Ya maimaito hadisi 3871 a kitabul manaqibi, babi na 61, bi isnadin sahihin, dukkan guraren nan uku da isnadi ingantacce, daga Umar ibn Abi Salamata rabibin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, agolan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, ya ce nazalat hadhihi al-aya. Na'am, to akwai lamba a ƙasa jama'a, ina muka wuce ta?
Bi isnadin sahihin. Nan lambar bata fito ba ni a nagu. Bi isnadin sahihin. Anan inda makaranta yanzu nan? O eh, haka ni gata. To a duba lamba. Qad tasartu ala Tirmidhi liktisar al-Albani alayhi. Na iyakance kuna takaita akan a riwayar Tirmidhi saboda Albani da ya tashi iya ita ya faɗa, sai na takaita kanta. Wa illa fa inna hadith al-Kisa'i qad rawahu jama'atun min al-hufazi. In ba haka ba, ai wannan hadisi tili na malaman hadisi sun ruwaice shi, kamar Muslim ya ruwaice shi daga Nana Aisha. Hadisin Kisa yana cikin juz'i na 4 shafi 188. Ahmad ibn Hanbal ya ruwaice shi a juz'i na 4 shafi 107. Abubakar ibn Abi Shayba ya ruwaice shi a juz'i na 6 shafi 370. Ibn Hibban al-Busti ya ruwaice shi a juz'i na 15 shafi 351. Abu Abdullahi al-Hakim ya ruwaice shi juz'i na 2 shafi 451 daga Wasilatu ibn al-Asqai. Hakim ya kuma rawaitarsa daga Ummu Salamata radiyallahu ta'ala anha, hadisi a juz'i na 7 shafi 451, wa gairuhum kasirun, da yawa daga malaman hadisi. Ta ajina ce Tirmidhi ba shi kadai ba ne, duk waɗannan masu kawo kuma da waninsu. Dagawa riwayar Tirmidhi daga Umar ibn Abi Salamata, agolan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama taslima. Qala ya ce nazalat hadhihi al-ayatu ala an-nabi, wannan aya ta sauka kan annabi sallallahu alaihi wa sallama. Innama yuridu Allahu li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yudahhirakum tadhira. Ita ce aya ta 33 cikin suratul Ahzab. Ta sauka fi baiti Ummi Salama, a ɗakin uwan muminai Ummu Salama ta aka saukar da wannan aya. Kuna jin irin dalilan da yasa ta zama hadimar Ahlul Baiti, uwarsu hadimarsu. Kun ji ita ayar ma da tashi sauka a ɗakin ta Allah ya saukar da ita. Waƙi'ar duk da aka yi a gabanta aka yi, waɗanda suka ruwatar da waƙi'ar ji suka yi a gunta, dan a iya ɗakinta Allah da ya tashi ƙyanƙyashe kayar a ɗakinta aka yi komai, sai dai aka ruwaita daga gunta ne daga baya. Fada annabi sallallahu alaihi wasallam Fatimata wa Hasanan wa Husainan fajalla lahum bikisa'in wa Aliyun khalfa zari fajalla lahu bikisa'in. Kuji yadda aka yi. Manzo Allah ya kira shugabanmu na Fatimatu Zahra'u da ƴaƴanta biyu, Sayyidina Al-Hasan da Sayyidina Al-Husain, ya ce duka su zo. Suka zo suka jeru gaba da manzon Allah, gwiwoyinsu a jikin gwiwoyin manzon Allah. Sai ce Sayyidi Ali shi ma ya zo. Sayyidina Ali ya zo, sai ya goya shi a baya, sai ya ɗauki bargo sai ya lulluɓa musu dukansu. Fajallalahu bikisa'in. Sun maƙala ce Allahumma ha'ula'i alu baiti wa khassati. Ya Ubangiji, ga ‘ya'yan gidana kuma keɓantattuna, fa azhib anhumur rizqa wa dahhirhum tadhira, ka tafiyan musu da dauda, ka wanke su wankewa. Qalat Ummu Salama, Nana Ummu Salama da ta ji irin wannan babban fadanci da annabi ke da wannan manyan addu'o'i da yake, qalat ta ce wa ana ma'ahum ya nabi Allah, ni ma ka riskar da ni cikin su ya annabin Allah, ko kuma ina cikin su. Siga ta nuna tambaya take da ni tunda ɗakin ta ake wannan alheri da yake sauka Rasulullah ɗaki na a gabana, gashi kuma ni bana cikin bargo, ya Rasulullah da ni a ciki. Qala anti ala makanatiki wa anti ilayya khair, kina kan nake matsayin kuma ke alheri ce tare da ni, amma baki a ciki. Li khamsatun udifi biya harar lawaba'il hadewa Allahu ya Allahu maulal makaruma Al-Mustafa wal Murtaza wa ibnahuma wal Fatima. Ya Allah, ya Allah maula al-makaruma. Sai mu tsaya nan. Hakaza hakaza ja lafzul hadis. Wannan shine lafazin manzon Allah. Allahumma haula'i ahlu baiti wa khassati fa azhib anhum ar-rijsa wa tahhirhum tadhira. Wannan shine lafazin manzon Allah. Wala yastahi al-Albani an yarudda ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bi qawli man samahu bit tawrabashti. Amma bi tare da haka Albani bai ji nauyin yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama kome ya mai masa da magana da hujjar Taurabashti ya saba mata ba. Wala ya taju aqilun ila fahmi wa idraki ma fi hadha alhadisi. Ila hazayan ibn haid wa makhab. Yalla mai hankali yana buƙatuwa zuwa ga maganar surun bahana ta wani ɗan da aka yi aila da naƙuda aka haife shi. Ga Annabi ya faɗi magana. Unzur hadisi jayidan. Nace da mai karatu ya daɗa duba da kyau. Ibnu Abi Salama, Umar kenan, yana cewa unzilatil ayatu fi baiti Ummi Salama. An saukar da wannan aya ne a ɗakin Ummu Salama. Wa fiha zikru ahlul bait. A cikin ta Allah ya ambaci kalmar ahlul baiti. War rasulu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fassaraha tafsiran fi'liyan bi an da'a Ali da'a Fatima wa ibnaha wa ba'alaha alaihim assalamu thumma qala. Annabi kuma ya fassara ta aikace ba da magana ba. Inna ma yuridu Allah liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti, ya kira waɗannan shugabanni. Sun makalici Allahumma ula'ihum ahlu baiti. Ya Ubangiji, waɗannan su ne Ahlul Baiti nawa. A wata riwayar wa khassati. Wajatu Ummul mu'mina Ummu Salama turidu dukhula fi silki. Ummu Salama ta zo ta ce a sata da lafazi ya ce kina ciki ma ya ce ba kya ciki. Ummu Salaman nan Allah da ita matan waye ta. Wa rasulu sarra bi anna dukhulaha ghayru mumkin. Annabi ya faɗa mata ƙarar cewa ba za ta yiwu ba ta shiga ciki, tana kan alheri, amma cikin wannan zirin Ahlul Bait da yake wa Allah magana kai ba za ta shiga ciki ba. Jama'a, wane ne ya ce da Ummu Salama ba za ta yiwu in sa ki a ciki ba? Ta. Lakinna ala khair. Thumma yati ba'da zalika bin unsa wa yaruddu ala nabi bi kulli ajrafatin wa qatin wa yaqul. Yanzu wanda ya zo daga baya ya ce ahlu baitihi fil asli hum nisa'u, ai asalin ma Ahlul Baiti matansa su ne Ahlul Baiti. Waye ƙaryata, waye waraddi? Ummu Salama nan dai mata Annabi ce, da sai ka ce ai dan ba matarsa bace, a ce a hadimansa ne ko a shawushe. Matarsa ce a ɗakinta na aurenta da shi. Aka ce Ahlul Baiti, ta ce ya Rasulullahi haddani, ya ce kina kan alheri amma ban da ke. Sai ka zo ka ce Taura Bashi ya ce asalin Ahlul Baiti ma matansa ne Ahlul Baiti. Don haka matan Annabi su ne farkon Ahlul Baiti, sannan faɗaɗa ta aka yi Ali da ‘ya'yansa suka shigo. Kaga ya ƙaryata manzon Allah da magana wani wai Taura Bashi. Annabi ya fassara aya aikace ya ce Allah ga Ahlul Baiti, Ali da ‘ya'yan Ali da mata Ali alaihi musallatu wassalam. Matar Annabi ta ce Ya Rasulullahi, ina cike ce banda ke. Aka zo kuma Albani ya ce ai asalin maganan ma matan su ne Ahlul Baiti. Abin da yake a wannan hadisin kawai dan buɗa aka yi dan Ali da iyalansa su shigo. Kaga ya ce da annabi wal iyadu billahi baka fahimci ayar ba. Ita wadda kace baka ce ba ta ciki ita ce asali, ita Allah yake nufi. Wannan abu da kai kawai buɗe ma'anar kai ka shigo da wannan ba sa ciki. Abin da fa ga haƙiƙar magana kenan. Mutum ya tsaye da wani gemun banza yana hucin ƙarya yana magana sunna, kuna wa annabi irin wannan kama karya bal, ya faɗa ku ƙaryata shi, ya tabbatar ku kore, ya kore ku tabbatar, kuma sai dai a samu ku ido saboda kuna da kuɗi. To haka ya ce in ji Albani wai taura bashi ne ya ce asalin ma asalin Ahlul matansa, wato ya bar annabin nan ya ɗauko wani wai taura bashti. Yau taura bashti ya fi manzon Allah agun Albani. Wai dai annabi inna ma yaruddu ala shi'a, kana magana ce shi'a yake raddi. Zan yi babi a gaba zai zo. In fa suka ce shi'a har annabi fa wani lokacin suna nufin dan shi'a ne. Akwai a ta'arifin da suka ce shi'a har annabi, wannan jifan da suke mun sani annabi shi. Ya annabi yakan faɗi magana ce wannan shi'anci ne. Suna ga annabi kansa dan shi'a ne, a rabu da shi. Wallahi in dare dare suna gaya mai. Za mu zo gurin kuma duk suna ji na inda wanda zai Musa ya musa. To mu nan mu ne dakarun Muhammadun Rasulullah. Babu wani ɗa da wata ‘ya jikan wani ɗa da muke shayin mu gaya masa wannan gaskiyar ko ɗan waye shi. Walastu adari min aina, ban gane ba ta ina shi aka ke waraddi ta ina, wa kaifa ta yaya. Farwatul hadisi sunniyuna bal hum min a'immati ahli sunna. Marwatan hadisin nan da ba shi ba ne balle kace su kake nufi. Ahli sunna ne kai limaman ne ma na ahli sunna na dai kenan. Wa asanidu sihahun wa hisanu hasba mutalati a'immati sunna. Isnadin nan ya inganta daidai da mustalahin malaman sunna ba malaman shi'a ba, balle kace ayin shi'a ne suka inganta. Shi ma Albanin na cikin wanda suka kafe kan cewa hadisin nan sahihi ne. Wasu alu sadara min ida nisa'in nabi sallallahu alaihi wasallam, wadda ta tambaye nan matar annabi ce ta aure, tsira da aminci su tabbata gare shi. Huwa allazi ajaba ala su'ali mubasharatan, shine ya ba ta amsa kai tsaye, ba wani ba ne, ba Ali ba ne, ba na Fatima ba, Hassan ba, ba Husaini ba. Summa yati ba'da kulli hadha man la khalaqa lahu bi da'awar rusuhi wat tamakkuni wa qidam al adi fi mumarasati al fanni. Tare da haka sai kuma a samu wani tababbe da da'awar kafuwar kafa, da da'awar tsohon kashi, da da'awar dadewa a fanni, da da'awar gogewa a sani. Ya kula kalla ya ce da annaba a'a, ahlu baitika fil asli hum nisa'uka. Dan me zaka ce Ummu Salama ba ta ciki? Ai asalin matu ahlu baitin matanka ne, su ne Ahlul Bait din. Fa wallahi mashi'atu arada, ce wallahi ba shi ake wa raddi ba, walakin na huwa rabar da ba me, wallahi ya san wa yake mayarwa, wallahi ya san wa yake wa raddi. Ba na wa Albani uzuri a nan, wallahi ya san annabi yake wa raddi sarai. Ɓadda ba mini kawai ya ce shi'a, amma ai ba shi'a ce suka ce da Ummu Salama ba ciki? Shi'a ce suka ce a nemo Alhassan da Alhussaini da Nana Fatima da Sayyidi Ali? Shi'a ne su suka ce ya Ubangiji ga ahalin gidana keɓantattu, na yadda da su, ka yadda da su, ka wanke su wankewa. Shi'a ne? Yanzu wanda ya zo ce a'a matansa su ne Ahlul Baiti, Ali da iyalinsa alfarma aka suka shigo, dan Allah shi'a yake wa raddi? Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabban lisalafiyya wa wailan laha. Ya birqata sharri la laqiti salihatan wala shafa Allahu yawman qalba mardaki.
Ya firqatan sharri la laqiti salihatan wala shafallahu yawman qalba mardaki wala haziti bijahil Mustafa abadan wala a'anaki fi dunya wa walaki. Da annabi suke a nan kai tsaye cewa dan shi'a ne, dan me ware waɗancan ya ce su ne ahlul baiti? Ai ba haka ba ne, ai mata ne ahlul baiti, matan mutum ne ahlul baiti. Waɗancan kawai buɗa aka alfarma na gata aka gwada musu, amma su sun san ahlul baitin aka ce ahlul baiti matan mutum ne ahlul baiti. Wannan korewa da manzo Allah ya yi da haka ba gaskiya bace. Da wani tawili da zaka iya wannan shehinka annabi ya ƙaryata, in kana da bayani zo kai. Da haka muke faɗa ƙarya da sunna daban, riƙo da sunna daban, Ahlus sunna daban, masu ci da sunna daban. Gemu inyamurai a abin nan suna kafa gemu fiye da naka. Yahudawa har kitsa shi suke, tufka suke wa gemunsu saboda tsayi iska tana yawo da shi, su tafke shi kamar gezar doki. Wai ba a zuwa a rijista da wani abu sunansa sunna don gemu ya fito. Duk shakkiyancin kan ka bar shi fitowa zai. Ya ka ɗauka din da gemu ya fito a haɓaka a lahira mala'iku dole su baka hanya, ƙarya kake. Bai wuce ba su kama su su hajijiya da kai su wurga. Annabi yana magana mutane suna ƙaryata manzan Allah, suna kiran sunnar manzan Allah, ƙarya ne wallahi ba sa kanta. Saniyan, abu na biyu, ƙaulu wata sai su shi'a ta albaiti, shi'a da suka ware suka ce albaiti a ayan ma'anarta Ali da Fatima da Hassan da Husaini duna nisa'i banda matan annabi min tarifihim li ayatin lahi. Inji Albani, yana daga canjawarsu ga ayoyin Allah. Canja ayar Allah ne ya sa shi'a suka ce da Ali da Fatima da Hassan da Husaini su ne albaiti. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ayyuhal muslimu salim, ya kai musulmi mai lafiyar zuciya, udlita qur'anar hadisi, ina da jawo hankalinka kuma karanta hadisin nan saniyatan karatu na biyu na uku ne ma, lita'rifa kam za ala sasu min bani muqidatin nar, ta inda ka dada fahimta ka gane yadda ake cewa kunnan uwar shegu shine bani muqidatin nar. Irin yadda a karin maganar Laraba suna cewa za a lasasu min bani muqidatin nar, hasasi jin hayaki, shekar hayaki ko yajinsa za a ya bata min bani muqidatin nar daga ƴaƴan mai kunna wuta. Ƴaƴan mai hura wuta ba za su yi kukan hayaki ba, don uwarsu ce take rura shi. Komai zafin yajin sai su ce kyasi su shuru, saboda me? Uwarsu take kunna wutar. To shine Laraba suke misali, za alhasasu min bani muqidatin nar, hasasin sheƙa na ƴaƴan mai hura wuta ya ɓata ya babu shi, da haka ba za su ji yajin hayaki ba. To in kana son ka gane wannan mai hura wutar ƴaƴanta ba sa jin zafin hayakin, kuma karanta hadisin. Ya ƙulu ibn Abi Salama ta Umaru ɗan Abi Salama ya ce fada annabiyu, annabi shine ya kira Fadimatan wa Hasanan wa Husainan wa Aliyan fajalla lahum bikisa'in, ya haɗa shi da kansa ya rufe su a bargo, wa ƙala ya ce Allahumma ha'ula'i ahlu baiti, ya Ubangiji waɗannan su ne ahalin gidana, su ne ahalin baiti. Ka karanta hadisi zuwa ƙarshe. Waje Ummu Salama wai da nisa'i, Ummu Salama ta zo babarsa, babar Umar ibn Abi Salamata, kuma matar manzon Allah, turidu min sallallahu alaihi wasallam an yaj'alaha dhimna al-bait al-madhkurin, tana neman alfarma ya Rasulullahi ni ma sani a wannan addu'ar da ni a cikin addu'ar nan fi hadhihi al-ayati fa ya aba, annabi ya ce a a wai kula ma kale ce kina kan alheri amma baki. Walastu adri la alla zalika jaa fi al-kutub al-makhdudati allati la tujadu inda nawasib illa inda nawasib sham. Ni dai ban sani ba, wataƙila koyar littafansa da babu sai a gurin ire-irensa daga nasibawan Sham.
A ciki ya gani cewa Shi'a su ne suka wuce a kira Fadima da Ali da Hassan da Husaini. Wataƙila Shi'a su suka gani cewa ko a waɗannan littafan ya ga cewa Shi'a su suka ce da Nana Ummu Salama ba kya ciki, da haka ya ce ƙaryar Shi'a ce cewa matansa ba sa cikin Ahlul Baiti, Hassan da Husaini da Ali da Fadima ne Ahlul Baiti, ƙaryar Shi'a ce. Wataƙila a waɗancan littafan ya gani, mu da littafan kuma ce annabi ne ya faɗi wannan, ya ce Nana Fadima, Sayyidina Ali, Hassan da Husaini su ne Ahlul Baiti, Nana Ummu Salama a wannan ma'anar ba ta ciki, ya ce ƙaryar Shi'a ce. Waye Shi'ar? Allazi bayna aydina wadihun wa sarihun fi anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa man da'ahu ma khassahum duna ghairihi. Fa hal hadha raddun ala shi'ati aw istighlalun lishi'a fi an-nail min sahibi shari'a? To wannan shi yasa ba sa son a karanta wannan littafin na biyu. Mun fara shiga cikin sa kuma za mu ci gaba da shiga. Da haka ƙarshen zance, ari nafsaka la sara wa sarrihi bi sirriha farahatu makarube sarirati an yufishi. In ji Laraban, arih nafsaka la sara, hutar da nadamar ranka, wa sarri bi sirriha, yi amai da abin da yake cikinta, rahatu makarubi sarirati, hutun wanda ransa yake cikin ɓaci, an yi fushi ya amai. Faɗi kawai annabi ya maka ba daidai ba, ya zama ɗan Shi'a, shi kenan. Ai ba dole an faɗa masa kafin ka faɗa da magwabata, ka faɗa kawai. Sai mu kwana nan saboda an ce akwai hadari. Mu tashi sati na gaba ta'aqibi na uku. Wannan shine ta'aqibi na biyu da ne wa Albani. Za mu masa na uku sati mai zuwa, Allah ya nuna mana. Allahumma arina al-haqqa haqqan, Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Rahmatuka ya arhamar rahimin. Muna da Riyadul Janna gobe da za mu kafa a nan Kampala insha Allah, magariba zuwa isha. Muna da mamata kamar Malam Uba Daurawa, Allah ya masa rasuwa, muna sa shi addu'a. Akwai
Akwai wani bawan Allah nan makwacin mu, duk asuba da shi muke.
To.
Muna can Bauchi, Allah ya masa rasuwa da ran Juma'a.
A cikin makota waɗanda suke sallar asuba a wannan masallaci, Malam Abdullahi, muna roƙon addu'a, Allah ya masa rasuwa. Allah ya yaushe a ban sani ba, sai sun zo. Muna roƙon Allah ya masa gafara, ya masa rahama. Muna da mamata da dama, Allah ya musu gafara. Muna da marasa lafiya, mai musu ya shafiya mu'afi shafi, Allah ya ba su lafiya.
Malam Mutum da Malam Mustapha su ma wato uku. Malam Mustapha na Kabuga da Malam Mutum da Kakiya aka
To Allah ta'ala ya ji kansu. Malam Mustafa mai zuwa zikiri.
Na Kabuga.
Allahumma rabbana taqabbal minna.
Yayar malam ɗan makaranta ita ma.
Eh, ƙwarai kuwa, Alhaji Ibrahim dan makaranta, Allah ya wayarsa rasuwa. Muna sa ta a cikin addu'a, Allah ya mata gafara da rahama. Allah ya ji kanta.
Akwai wani bawan Allah yanzu ya bugo daga Maiduguri, ya samu karuwar yara biyu, ɗaya ya sa sunan malam, shine yake neman addu'a.
To ya samu haihuwa, ɗa namiji, ya sa Abdul Jabbar a Maiduguri. Allah ya masa albarka. Allah ya masa albarka. Akwai ma wani wanda ya bugo daga ko Naija ne, shi ma akwai Kirika Samma, shi ma duk sun sa Abdul Jabbar. Allah ya musu albarka.
Kampala ba ana neman bayani.
Kampala gobe ne, nan ne ai nan kusa nan yan alewa. Za a irin halka da muke kafa Asabar Asabar, to mun dawo za mu ke fita, za mu fara da nan baya yan alewa gobe magariba insha Allah. Kuma daga nan za mu ci gaba da kuma ina mana albishir da to sai an sa rana a sanar, haka ake yi, kan ku dinga raba mun, in an sa rana sai a sanar.
Ashabul Kahfi Guru ma na yi Allah ya baban su rasuwa.
Guru ma Dahiru na Guru.
Suka yi masallacin nan ba.
Oh, to Allah ƙwarai ko, amma an shi dama ai masa addu'a, baka zo ba ne satin, an yi addu'a.
Ma kuma Gaba sa matan Malam Ibrahim wa'izi ta rasu.
An yi addu'a. To Allah ya mata rahama. Wa'izan ga sa matarsa ta mutu, Allah ya mata rahama.
Yan Mina kuma mutanen
Mun samu masallaci insha Allah, za mu yi riyadu, za mu kafa Riyadu Janna cikin Huntuwa da izinin Allah. Kuma makaranta Ashabul Kahfi ta Huntuwa tana yayi ɗalibanta karo na farko daga kafuwarta, tana yayi ɗalibai ran Alhamis mai zuwa.
A cikin Huntuwa. Kuma za a kafa Riyadul Janna a sabon masallaci da aka samu a cikin Huntuwa.
Alhamdulillah.
Sannan ina daɗa faɗa dai, kar a ji za na je yayi ɗalibai Huntuwa. To, ina maimaita muku, a gaskiya rubutun nan ya tsaya, wallahi ba na yi saboda tafiye-tafiye.
Gaskiya ne.
Cikin biyu ɗaya, zan iya tafiya daga nan har Dutsen Kafa, ba na tsoron tafiya, Allah bai sa ni tsoron ta, amma kusan rubutu zai tsaya, zan daina dan ba zai haɗu ba.
Ya salam.
Mutane su san wannan.
Gaskiya ne.
Na yadda akwai muhimmancin naje, akwai abubuwa da suke damun ku, akwai hari madoki kusa maceci nesa da akwai, amma wannan kisan gwanin da nake musu a library, da kun san tasirinsa, da zai ku dinga bari in wakilci ni in muku wannan aikin. Ko ba komai, lafiyar da za ka zauna awa 12 a kujera, to ko ka samu tsawon rai wata ran sai ka rasa wannan lafiyar. Wa man nu'amiru nuna kisu fil khalqi, kaga ɗauka kullun haka zan zauna, da haka ka hana ni aiki sadda ka ga dama ka banni na yi. Ko ya aran ran banda baka da garanti, to ko ya ara mun shi yayi alƙawarin wannan lafiyar da yanzu nake da ita da zan tsaya awa 12 ban ji komai a jikina ba, wata ran ban ni da ita, ba zan iya wannan abin ba.
Allah ya ƙara. Inna lillahi.
Ina roƙonku a bari, mutane suna ƙi. In kuka matsa zan aje wannan takardu in ci gaba da wannan radda nan ya rikito shikenan. Amma abubuwan nan da ake fuffutarwa mutane su gane girman su, bai dace in ta faɗa da su kan cewa ku bar nan muku rubutu.
Gaskiya ne.
Ma kutiba qara'u ma hufiza. Kuma musibar nan da ta balbale ku kuke ta cewa sai na je, wanda fa ya kunna ta ya fi shekara 800 da kwanciya a cikin kushewarsa.
Gaskiya ne.
Rubuce-rubucensa ne suka hana ku bacci.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma a yi rubuce-rubucen da za su ci ma farkar da shi daga nasa kabarin su hana shi bacci, ku kuma kuna belinsa kuna hana ni na yi.
Allah ya dafa.
Kuma ku sani shi ma rubutun da ya samu ya yi kurkukun da aka sa shi ta ba shi damar yi.
Haka yake.
To ni ba a sa ni ba, na sa kaina.
Allah ya dafa. Allah ya dafa ma. Allah ya dafa ma.
Sau da haka ina ba mutane shawara, amma ba dole, shawara ce.
Gaskiya ne.
Cikin biyun nan ku zaɓi ɗaya, ko yawon bukukuwa ko in muku rubutu.
Ya salam. Ai rubutu.
Wanda aka ciki jama'a suka zaɓa to zan aje ɗaya in yi ɗaya.
Ai rubutu.
Rabbana atina fid dunya hasanatan
Akwai bakinmu daga Rano, Tijjanawa ne suka zo ziyartar malam.
wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. To ga zawiya Tijjaniya daga Rana sun kawo mana ziyara, muna musu maraba. Yadda suka zo mana lafiya, Allah mai da su lafiya. Allah ya ƙara zumuncin ɗariƙa, Allah ya ƙaro irin ƴan ɗariƙa irin su irin su wanda za su haɗe mana kan ahlul lahi da wale, mu so waliyan mu baki ɗaya, mu yi ɗariƙa mu baki ɗaya, Allah ya so mu baki ɗaya, mana maganin magautan mu baki ɗaya. Domin yanzu mu muke rarrabawa, shi ɗan izala duk ɗaya ne, ba ruwan ɗan izala da wannan rabe-raben, kai ka san da su.
Gaskiya ne.
In ya tashi yaƙin mutum ɗaya ke maka,
Duk gaba ɗaya.
haka ne? To mu zama ɗaya don Allah ya mana maganin magautan mu bai ɗaya.
Haka ne. Insha Allah. Gaskiya ne.
Haka muna muku maraba, kun kyauta wannan zumunci da kuka yi. Kuna ‘yan Tijjaniya daga zawiyar Tijjaniya kuka kawo zawiyar Ƙadiriya ziyara, to muna murna. Kuma wallahi Shehu Tijjani ma yana murna, wallahi Shehu Tijjani yana murna, wallahi Shehu Tijjani yana murna.
Su sharar fage ce ma.
Abin da yasa na rantse kuka ji na rantse, na gani a wurare da yawa Shehu Tijjani ya sa ɗaukan muridansa ya danka Shehu Abdulkadir.
Alhamdulillah. Allah!
Wannan da na kawo muku a cikin Zakan Al'anbiya a waman kaɗanci, cewa ya ci da Shehu Allah Razumi yana neman sirrin da bai ma iya ambatar sirrin ba saboda girman sirrin, sai ramzi yayi.
Alhamdulillah.
Shehu Allah Razumi bai ambata Shehu Tijjani ƙarara, duk sauran abubuwan da yake nema ya faɗa, amma ya ce yana neman sirrin sura da ta haɗa alkamalatu kulliha, aljami'atu lil kamalatu kulliha. Ya sakandami, ya ishara ga sirrin, ya zance magana ya sai uwarta.
Ai.
Shehu Tijjani ya karanta takardarsa kuma ya ba shi amsa. To abin amsar, abin da ya fara da shi bayan ya faɗi cewa wannan abu da kake nema sirrin sura da ta haɗa kamala dukka yana ƙarƙashin ofishin ahlun nauba, su suke ba da wannan abu ga wanda Allah ya nufi ya samu. Don haka kai nadaha ka gaya musu, ka kwantar da kundukukinka su taka da takalminsu.
Ka karanta Salatul Fati adadi kaza, kai hadiyar ta ga Shehu Abdulkadir, kai hadiyar ta ga Shehu Ahmad Rifa'i. Sannan ka karanta adadi kaza, kai hadiyar ta ga manzon Allah. Sannan kai kira ga yadda zaka ce ka nemi wannan abu. In sun maka to, in ba su ma baka tai sai sadda suka yi ma, ba ta yadda zaka same shi sai ta kansu. Wannan kaɗan ne. Ni na gano a wasu wurare inda ya ɗauki muridansa ɗauka na sirri ya danƙa shi Abdulkadir su. Sau da haka abin ɗaya ne mu muka raba. In ka ji Baƙadir yana sukan Shehu Tijjani bai haifi ba. Kamar ɗan ka ji ba Tijjani yana sukan Shehu Abdulkadir bai haifi ba. Allah ka bar mu da su tare. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka. Ƙwarai kuwa muna da bako daga Madina, Malam Muhammad Al-Amin Mahmud Hussein. Shi irin ba sai ya miƙe ba, mazaunan a Madina yake, kuma baƙadiri ne, kuma yake min bayani karatuttukan nan duk da nake ya ce a nan nake yin su, amma yadda suke yaɗuwa a gurin masu jin Hausa a Madina, ya ce nanan ba su fi na can yawa ba. Babu wani karatu da za a yi a nan da bai je musu a can ba. Akwai kaninsa da suka zo tare da shi, ya ce min yanzu a cikin wayata ba wani karatu da kai da babu shi a Madina, kuma duk na tara su. Saboda alhamdulillah, Allah mun gode maka, Allah ka kara. Shi yasa masu cewa tasha kaza tasha kaza, in ce ku bar Allah, ku bar tasha Allah ta sa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. A kira sallah.
Tun masu saurare, an saurari karatun Muqaddimatul Azifa kenan daga bakin Dr. Sheikh Malam Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara, shugaban haɗaɗɗiyar cibiyar haɗin kan musulmi ta Afirka baki ɗaya, wato Ashabul Kahfi war Raqim, wanda wannan shine satin da aka dawo daga garin Bauchi. Hukumar Line Entertainment Recording Center bakin titin Alfindiki su suka ɗauki nauyin wannan rikodin. An wannan rikodin ne ranar 9 ga watan 5 2014 a babban masallacin Juma'a na Ashabul Kahfi war Raqim. Domin ƙarin bayani suka buga telefon 08069087622. Masu saurare, ai saurare lafiya. Assalamu alaikum.
Insha Allah. A Daidaita Sahu, a kira sallah.